Ka ɗauki misali, kafinta ne da aka zo aka ba shi aiki, sai aka ce ya je ya yi estimate na abin da zai yi aiki. 2 by 4 da ake buƙata guda 120 ne, sai ya rubuto guda 150. Kaga wannan 150 da ya rubuta, wallahi ya yi wa harkan kafinta illa. Jama'a, mun fahimta? Ita wannan sana'ar, wannan 2 by 2 da ake buƙata guda 100, sai ya rubuto 120. Ina ce ya yi ba daidai ba ne, to ya dakushe sana'arsu da kansu. Wallahi sai an wayi gari a inda yake wataran inda a yi rufi, sai an tafi wani gari an ɗebo ma'aikata. Haka ne, Yarima, haka ne. Idan makanikin mota ne, abu kaza ne ya ɓaci, sai ya canza ya ce abu kaza ne ko ya ƙara, to kar ka ɗauka ka da ke hancin kwastomanka ne kawai. Ita sana'ar wallahi ka mata tabo, wallahi ka ma sana'ar ku tabo. In dai ba daidai ba ne abu, kana shigo da shi inda ba daidai ba. Saboda ka gane misalin, kamar ka ɗauki kananzir ne ka je ka zuba ma shukanka, ka yi asara ko ba kai ba? Wallahi to duk abin da ka sa a gaba gare ka, once aka yi abun ba daidai ba, wallahi kuma wannan abun illa. Saboda haka wannan cin hanci da kake karɓa a ofis, kana damage ne ma wannan ma'aikatan, kuma sai ta dawo abun tausayi fiye da tsammaninka. Duk lokacin da ka zo yin abu sai ka yi ba daidai ba, to ka jira, in yau baka ga durƙushewansa ba, gobe da ka gani. Kamar a ɗauki maganin ciyawa ne a je a feshe ciyawa da shi, wata ciyawar ba za ta nuna alaman ya kama ta ba ai sai gobe.
Haka ne, gaskiya ne.
Duk abin da ba daidai ba ne, jama'a mun fahimta? To sai ya ce idan kun saba mishi, to saba mishin ba wai shine zai samu matsala ba, a'a, hanyar da za ku rayun in kun saba ma abin da ya gaya muku akwai targaɗe a gefe, to kawai sai ku faɗa. Amma Allah in duk duniya da su kafirci, shi zai cutu ne? Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, inda mutanenku da aljanunku na farkonku da na ƙarshenku za su daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, a ce duk duniya kowa kamar Fir'auna yake, Allah ya ce wannan ni bai cutar da ni da komai ba. Allah ya ce ba zai cutar da ni da komai ba, kuma duk ɗa'anku da tsoron Allahnku, Allah ce ni ba dan amfana da komai ba. Jama'a mun fahimta? To ya ce inda sun yi imani, sun yi aiki, ai sun kiyaye dokokin Allah. Ashe kenan kaga matsalar ƙin yin imani, ƙin yin aiki mai kyau, a nan ne matsalar take. To fa ƙin yin imani, ƙin yin aiki mai kyau ɗin targaɗe ne gare ka da kuma al'umma. To wannan yasa yayi ta ba da misali na sauran al'ummomi da suka shuɗe, da suka kafirce, suka ƙaryata, suka bijire, to ga abin da ya biyo baya. Allah sai ce walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata, fa akaznahum bima kanu yaksibun. Allah ce sai muka damƙe su, muka azabtar da su, bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Ka kalli wannan fasalin da kyau. Wato duk lokacin da ko magana ka yi akan abin da kake da ilimi, in ka ji wani na karyatawa sai ka ji abin na taɓa ka.
Haka ne sosai.
Jama'a mun fahimta? Shi yasa Allah ce da suka ƙaryata, Allah ce sai muka azabtar da su. Yanzu inda akwai likita a nan yana zaune yana sauraro, sai wani ya tashi yana bayani, yana cewa shi yana da maganin genotype, zai canza AA ya koma kaza, ya koma kaza. In ka kalli likita haka ga fiskansa tana ɗaurewa. Wato wai saboda an zo da wani abun da ya saba mai iliminsa, to ya da ka ƙaryata Allah kai kuma ka zauna lafiya?
Gaskiya ne.
Jama'a mun fahimta? Duk lokacin da wani ya zo da wani abu bisa ilimi, wani sai ya zo da wani abun da ya saba mai ilimi, sai ya ji wannan ai shirme yake yi, wauta yake yi, tambele yake yi. Allah ya ce to ni kuma da na zo da nawa sai suka ƙaryata.
Allah ya ce na sun ƙaryata.
Allahu akbar.
Jama'a, mun fahimta? Allah ce to sai muka azabtar da su saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wa zai zo da daidai kamar Ubangiji? Akwai shi? Waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi haditha. Allah ce waye fi Allah gaskiyar magana da zance? Waye zai faɗi abu a ce gaskiyarsa tafi na Allah? To me yasa Allah zai faɗa kuma ka koma kana kokonto? Ɗan adam fa kamar ka, idan ka gamsu da iliminsa kakan sakankance, balle Allah. Wani mai hikima ya ce idan mutum ya je ya ga likita, ya gaya ma likita duk abin da yake damunsa, likitan sai ya sunkuyar da kansa, sai ya yi rubuce-rubucensa na magunguna da abin da za a yi, sai ya ɗauki takaddan sai ya baka magunguna ne ka je ka saya. Idan ka shiga famasi ka je za ka sayi magani, za ka ga magunguna iya ganinka, amma sai ka ga an je ana binciko wani lungu, ana binciko wani saƙo, ana so a ɗauko maganin da aka rubuta maka. Amma me yasa ba za ka yi tunanin ba wa'annan na filin ba ne da a baka?
Allah.
Yanzu fa yaddanka da wadda ya rubutan ne ya sa ka saki jiki a ɗauko wadda yake lungu a baka. Amma ya kamata aka yi tunani, me yasa ba waɗannan da suke filin za a ɗauko a baka ba? Idan kuma aka ɗauko aka baka, sai a rubuta maka biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma. Me yasa ba za ka yi tunanin me yasa ba a ce ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma ba? Ko a ce uku da safe, uku da rana, uku da yamma? Kuma haka da ka karɓa ka je ka hausha. Nan fa ka yadda ne da mai ilimin duniya.
Sosai.
Baka san me yasa ya ce a sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma ba. Me yasa bai ce ɗaya da safe, ɗaya da yamma ba? Me yasa kuma bai ce uku da safe, uku da rana, uku da yamma ba? Amma yana baka wannan prescription kawai zaka je ka hausha. Ubangiji ya faɗi magana, shi kuma ka ce kai ba za ka gamsu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Eh.
Ban taɓe.
Ubangiji ya faɗi magana, ka je kana ta kai kawo. Ga wani mai ilimi a duniyance ma ka gamsu, shahada kawai ya rubuta ma magani, ka je ka kama sha.
Allahu akbar.
Shahada mana, tunda ai kai baka san maganin me ba. In maganin mutuwa ne ma, kai ka sani ne? In ma rikici za a yi, ina sai bayan ka mutu.
Sai Allah.
To amma a natse za ka je ka rufe kofanka, ka balle, ka sha. Yaushe Ubangiji ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi magana, ka je kana ta kewaye magana?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihi wa rasul. Allah ce kuna tsoron kar in cuce ku ne nake baku shari'a kuna kaucewa? Allah ce kuna tsoron kar manzo na ya cutar da ku ne?
Allahu akbar.
Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Allah ce ko kuna tsoro ne kar Allah da manzonsa su cutar da ku? Kina gudun kar Allah da manzonsa su cutar da ke ne da aka ce ki saka babban hijabi? Allah ce kina tsoron wani abu ne?
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya samu gyara.
Allah ya sa mu dace.